Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa shiri ne da yake kawo al'amuran siyasar da ya shafi Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar ƙaramar hukumar Igabi. Da haka yau a cikin shirin namu muna da wani babban baƙo da za ku ji gabatarwa daga gare shi. Sunana Ismail Hamza Ismail da zan jagoranci shirin, nake cewa mu sha kallo. To, Honorable, za ka mu so ka gabatar da kanka ga masu kallo?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Malam Ahmad Lawal Ma'aji, malami da ke koyarwa a jami'an makaranta da take horar da malamai, wato Federal University of Education, kuma ɗaya daga cikin masoya magoya bayan Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani.
To, Honorable, daga wace jam'iyya kake?
To, ni dai kamar inda aka sani ina jam'iyyar APC ne, kuma ina cikin mutane waɗanda suke bibiyan ayyuka da wasu ci gaba wanda shi wannan bawan Allah Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani yake yin ma al'umma. Wannan ya sa a wannan takara da ya fito muke ƙoƙari mu ga cewa duk yadda za mu yi duba da irin gudunmuwa shekara 20 da yake bayarwa ga al'ummar ƙaramar hukumar Igabi, ba ma al'ummar ƙaramar hukumar Igabi ba, a jihar Kaduna ma, muka ga cewa yana da kyau mu tsaya mu ba shi duk goyon bayan da ya kamata domin mu ga cewa ya sami duk abin da yake so a zaɓe na 2027.
Honorable, ga ka a cikin shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shiri ne da aka samar da shi na musamman domin Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani. Wanne irin farin ciki za ka nuna, za ka fara nuna game da wannan shirin da aka samar?
To, wannan shiri gaskiya da ita wannan kafa na yanar gizo ta shirya, ba ƙaramin farin ciki muke ba. Kuma muna da labari cewa kuma ɗin out of soyayya da kuke ma wannan bawan Allah ya sa kuka shirya wannan shiri na musamman. Gaskiya mu magoya baya ba abin da za mu ce muku sai dai mu muku addu'a Allah ya ƙara ma wannan
tasha
tasha albarka, Allah ya sa a cimma inda ake so a cimma. Amma lallai muna farin ciki.
To, Honorable, A taƙaice, wane ne Honorable Yusuf Ibrahim Zailani?
To, Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, kamar inda aka sani, ɗan majalisa ne mai wakiltan Igabi ta Yamma, kuma tsohon kakakin majalisa ne kafin ya zama kakakin majalisa na jihar Kaduna. Ya riƙe muƙamai tun daga matakin ɗan majalisa ɗin, ya jagoranci kwamiti da yawa.
Kafin ya zama
Kafin ya zama kakakin majalisa Na jihar Kaduna.
majalisa.
Ya riƙe shugaban mai tsawatarwa, ya riƙe deputy speaker, mataimakin kakakin majalisa, sannan ya zo ya zama kakakin majalisa na tara na jihar Kaduna. Sannan a wannan lokaci ya ƙara zama shine chairman na Northern Speakers Forum, wato shugaban kakakin majalisa na arewacin Najeriya na jihohi 19. Wadda a wannan lokaci wannan bawan Allah babu irin gudunmuwa da bai ba ainihin yawancin shuwagabanni da suka yi takara a shekara ta 2023 ba a wannan lokaci. So wannan bawan Allah
Shugabannin yankin ƙaramar hukumar Igabi?
Ba shuwagabanni ba, irin su Bola Ahmed Tinubu, irin su Shugabanni irin su Sanata Uba Sani da sauran duk wasu shugabanni.
Ok, manyan shugabanni.
Dan za mu iya cewa wannan bawan Allah in dai a jam'iyyar APC To ko ina da shi, ba inda baya ba da gudunmawa.
Ko ina dai da shi.
Dan a wannan lokaci ba za mu manta ba, haka ya shirya taro na musamman na dukkan 'yan majalisu na jihohi 19, jihohi 19 na Najeriya, na arewacin Najeriya, domin a tabbatar da an sami nasara a wannan jam'iyya. So wannan bawan Allah ɗan siyasa ne wanda ya shekara 20 yanzu yana jagorantar, yana wakiltan ƙaramar hukumar Igabi, wato Igabi ta Yamma.
Honorable, kamar yadda ka ce ya yi shekara 20 yana wakiltar ƙaramar hukumar Igabi. Wacce irin gudunmawa ko kuma wacce irin hoɓɓasa ya yi domin taimakawa al'ummar ƙaramar hukumar?
To, wannan tambaya da ka mun, gaskiya na gode, saboda akwai mutane waɗanda suke yawan maganganu cewa wannan bawan Allah ya shekara 20 ba wani gudunmawa da ya bayar. To, wallahi wallahi ƙarya ne kawai, mahassada ne suke wannan maganganu.
Mahassada ne.
Mahassada ne, domin wannan bawan Allah tun da ya hau akwai tsari da yake ma 'yan makaranta, wasu waɗanda ba su da ƙarfi, Ɗalibai masu karatu a jami'a waɗanda za su rubuta NECO ko WAEC ko JAMB.
Ɗalibai.
Akwai tsari duk shekara da yake masu. Za ka ga cewa waɗanda suke karatu a jami'o'i irin su polytechnic, colleges of education, universities, za ka ga wanda ba su da ƙarfi ana biya masu rabin kuɗin jarabawa. Waɗanda kuma suke da ƙarfi, za ka ga waɗanda ba su da ƙarfi ana biya masu rabin kuɗin jarabawa, waɗanda ba su da ƙarfi kuma ana biya masu full registration. Sannan baya ga haka akwai ayyuka ga su nan, boreholes, bai san adadin boreholes da ya gina da ya kawo a
A ƙaramar hukumar Igabi.
Ba. Titi da ya shigo cikin garin Rigacikun, garinsa, wato Rigacikun Town Shi ya yi.
Ita ce mahaifarsa.
Za mu ga akwai makaranta na Girls Secondary School, Girls Science Secondary School da aka buɗe kwanan nan, aka ba da admission, an fara karatu. Shi ya kawo ta.
A nan Rigacikun take?
A nan Rigacikun take, tana nan a nan kusa da makabarta, tsallaken titi, kusa da gidan Right Honorable Abubakar Mamadi. Shi ya yi sila aka zo aka gina. Akwai jami'a, akwai branch na jami'a, jami'an KASU da yanzu haka ya yi ƙoƙari ya faɗi cewa a zo a gina ta a nan jihar Kaduna.
An gina ta?
Sannan an gina ta, yanzu haka aiki yana nan ana ci gaba da yi. Shi ya sila aka dawo da ita nan. Idan ka tafi a nan Rigacikun ɗin, a wannan mulki na mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani, wannan bawan Allah shi ya gaya ma cewa Sanata Uba Sani a zo a gina wajen koyar da sana'o'i a nan jihar, a nan Rigacikun, wadda yanzu haka wannan aiki ya kammalu, wanda idan aka gama wannan ginin, aka kammala wannan gini, za mu iya cewa aƙalla duk wata, duk kusan shekara za a rinƙa yaye ɗalibai aƙalla 2,000, wanda kuma idan an sana'o'i ne daban-daban, wanda kowa ya sani a wannan zamani yanzu da muke ciki, za ku ga cewa ƙasashe da suka ci gaba irin America, irin Ingila da sauransu, za ga ba sa dogara da maganan karatun boko.
An kammala shi. Gaskiya ne.
To, wannan bawan Allah Right Honorable Yusuf Zailani, saboda irin sanin mahimmancin irin wannan sana'o'i, wannan makaranta ba ma a Igabi ya kamata za abin gaba.
Ba Igabi ya kamata ya kafa ta ba?
Yawwa, na zone ne na Kaduna Central ne za a zaɓa wani wuri a yi, amma saboda kishin shi na al'umma, duk inda ya ji cewa za a gina wani abu zai ce a zo a dawo a zo a gina, a zo a gina a Igabi saboda kishi. To, za mu iya cewa ba irin wannan aikin kaɗai ba, za mu iya cewa akwai ayyuka daban-daban. Akwai Navy Schools a nan Kwanan Fara Kwai, tsohon secondary school na Kwanan Fara Kwai, akwai makaranta na sojojin ƙasa, shi ya sila aka zo aka dawo aka gina a wurin. Akwai yanzu haka akwai wata aiki da ake na automotive industry da ake ginawa na kuɗi ya fi ƙarfin 50 billion naira. Right Honorable Yusuf Zailani ya yi magana da minista, Shi ya hanya aka dawo da ita.
Shi ya hanya a kawo ta.
Ana nan ana ginawa a hanyar Sabon Birni, wanda na gyaran moto ne da wasu abubuwa, wadda shi ya sila aka zo aka gina. Ba wannan kaɗai ba, Right Honorable Yusuf Zailani kowa ya san irin ci gaba da yake kawowa, yana biya ma yara NECO, samun matasa aiki.
Ina honorable, kana ta taɓo a ɓangaren harkar ilimi. Mu dawo ɓangaren lafiya, wace irin gudunmawa ya bayar?
Right, to a fannin lafiya, Right Honorable Yusuf na farko yana da wata gidauniya wai Zailani Absolute Care Foundation, wanda duk wata akwai kuɗi da yake kaiwa a Barau Dikko Hospital. Nan yake zuwa yake kaiwa aƙalla duk wata, baya gaza kashe kuɗi na taimakon marasa lafiya, Waɗanda ba su da halin kila a yi masu aiki, ba su da halin siyan magani, yana ba da kuɗi aƙalla miliyan 6, miliyan 6 ko fiye da ma haka yana bayarwa, wanda ake kula da ma'aikata, kuma wani lokaci ake marasa lafiya, wanda wani lokaci wannan bawan Allah yana samun duk bayan wata ɗaya biyu ya je ya ziyarci irin wa'innan asibitai, ya je ba maganan Kirista, Ko musulmi haka yake zuwa yana ba da kuɗi, yana ba da bayan wannan tallafi da yake ɗaukan nauyin wasu na musamman, zai je ya bibbi kuma gado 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 gado, yana ba su gudunmuwa, yana wannan.
Al'umma. Marasa lafiya.
Saboda haka wannan bawan Allah ba ƙaramin guduwa. Sannan akwai asibiti yanzu haka da ya je daga ofis ɗin president, daga nan ya je ya kawo wannan asibiti, yanzu haka an kammala gina ta.
Shugaban ƙasa.
Daga fadan shugaban ƙasa ya je roƙa, ya ce mutanen shi, al'umman shi suna buƙatan asibiti. Ya je ya nema, shugaban ƙasa ya ba da umarni, aka zo aka gina wannan asibiti a nan Rigacikun kusa da gidan shi. An kammala gina wannan asibiti, wanda kwanan nan ana nan ana tsare-tsare na yanda za a yi aje a yi magana da gwamnatin jihar Kaduna su kawo likitoci. Kusan zan iya gaya ma yanzu haka a gidan shi gadaje da duk wasu abubuwa na maganan wannan asibiti ya kammalu, yana nan kawai magana ne na a zo a kawo aiki kuma a samo likitocin da za su zo su ci gaba da wannan aiki.
Honorable, a taƙaice, bari mu taɓo ɓangaren noma. Al'umma ƙaramar hukumar Igabi ai kuna da manoma. Wace irin gudunmawa ya ba su?
Gaskiya ne. To, game da manoma, mu ni na sani tun da ya hau kan mulki akwai taki da wani lokaci yake siyowa na musamman, in ya samo zai bayar. A wannan lokaci su Garbati, wasu ƙannin shi ne yake ba su cikin rahusa ƙanƙani. Siyarwa ake yi amma rahusa ƙanƙani, zaka ga cewa manoma suna siye. Sannan baya ga haka zaka ga cewa manoman nan a ƙarƙashin ƙaramar hukuma yana ƙoƙari yana gaya ma duk ciyamomi da suke hawa su rinƙa siyo kayayyakin gona suna raba ma manoma kyauta. Wannan bawan Allah daɗewa da ya akan mulki yana ƙoƙari yana taimakawa, yana ba ma wasu waɗanda suka yi takara, takaran kujeran ɗan majalisar tarayya. Waɗansunsu saboda suna da constituency project, waɗansu 'yan majalisun kamar Honorable Zayyad, Honorable Abubakar Mamadi, lokacin da suke kan mulki da ƙarƙashin jagoranci na shi siyasan shi Right Honorable da kuma shawarwari ga su, za ga suna zuwa da tireloli na taki, tireloli kusan duk shekara za su zo tirela shida. Za ka ga an raba ma manoma kyauta ba ko sisi da sauransu, wanda ko zan iya cewa ko kwanan nan Right Honorable Yusuf Zailani, lokacin da mai girma gwamna ya kawo mashi ziyarar ta'aziyya, ina ji yana Kyauta ake raba masu waɗannan manoma na ƙaramar hukumar Igabi, kyauta ake basu.
Ana raba manoma. Kyauta ake raba musu ko suna ba da wani kuɗi?
Lokacin Abubakar Mamadi ya yi wannan duk shekara har ƙarshen tenuwan shi yana zuwa da taki da wasu abubuwa. Kuma duk za mu iya cewa lokacin suna tare a wannan lokaci aminai ne, ko yanzu aminai ne, kuma za mu ga cewa an taimaki manoma sosai. Kuma a lokacin da mai girma gwamna ya zo kwanan nan ma ya yi magana, ya ce don Allah yana roƙon mai girma gwamna don Allah ya je su haɗu da sauran gwamnoni na arewa su roƙa cewa a rage farashin taki, ba wai a zo ana ba da taki kyauta ba kaɗai, amma a je a siyo takin nan a rage farashi, zai fi taimakon manoma su zama suna noman nan.
Rage farashi.
Kuma sannan ko da an rage farashin kaya kamar yanzu da gwamnatin tarayya take rage farashin kaya, bayan kuma an sai da taki da tsada, kaga ma'ana an karya manoma kenan.
An karya manoma.
To shi tausayi na irin manoma ya sa ya gaya ma mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani irin wannan shawara cewa don Allah a matsayin shi na jigo na wannan forum da suke da shi, Governors, Northern Governors Forum, ya gaya masu don Allah a meeting ɗinsu su ba da shawara ya zama cewa an sami ainihin taki a cikin sauƙi, cikin farashi mafi sauƙi, domin manoma su samu su siya.
Honorable, kakar zaɓe na zuwa ta 2027. Ga Honorable Right Yusuf Ibrahim Zailani yana so ya fito takarar sanata.
Haka ne.
Shin wannan ra'ayin shi ne ko kuwa ra'ayin al'umma ne?
To, ranka ya daɗe, dama ina ta so mu gaya ma al'umma gaskiyan al'amari.
Gaskiya ne.
Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, wannan bawan Allah, wallahi in an taka nashi, ya so ma shi ya ritaya.
Ya so ya ajiye daga wannan.
Ya sha gaya mana shi kawai zai aje shekara 20 da ya yi yana wakiltan al'umma da irin gudunmuwa da ya bayar. Shi yana so ya huta ne, sai dai kawai ya rinka goya ma su 'yan takara da jam'iyyarsa kawai baya.
Ya gaji.
To amma yanayin al'umma, magoya baya da mutane da suka san irin gudunmuwa da ke bayarwa, especially a wannan tenure nashi, wannan bawan Allah, irin matasa da yake samun mu aiki. Matasan da ke samun mu aiki, wallahi lokaci guda road safety, ina ji a Najeriya ma, ina ji in dai ba speaker ba, Honorable Tajuddin, ina ji babu wanda ya saman ma yara matasa aikin road safety su 25 a lokaci ɗaya. Aikin railway kuwa yara 25 a lokaci ɗaya.
Yara 25 sama.
Ɗaukan aiki da aka a wannan tenure nashi kawai. Akwai aikin railways, mutane akalla sun kai su takwas. Appointment irin na ci misali na masu ba da shawara kamar Tajuddin, wurin mutane 12 Honorable Tajuddin ya bashi, haka ya raba ma mutane. Kwanan nan sojoji wurin mutane 16 ya samu masu. Kwanan nan ya samu ma wasu aiki na Federal Fire Service, aikin ma'aikatan kashe gobara. So irin waɗannan ci gaba da yake kawowa, irin wannan taimako na kafa matasa da wannan bawan Allah yake yi, yasa al'umma suke ganin lallai ya girma kujeran da yake ya fito ya nemi kujeran sanata.
Sanata. Kana so dai ka ce ra'ayin al'umma ne.
Ra'ayin al'umma ne, ba ra'ayin shi ba ne, dan shi tursasa shi ake. Dan akwai wasu kungiyoyi, kai ko mu ma ka gani da ne malamin makaranta, ma'aikacin gwamnati ne, wallahi idan ya ce ba zai takarar nan ba, da mu mun niyan ma har sai mun kai shi kotu, sai dai mu bata da shi, saboda zai mana tsiya ne, zai ma al'umma tsiya ne.
Me yasa kuke so ya fito takarar sanata?
A'a, na farko dai kaga wannan ci gaba na samun ma matasa aiki da yake yi, dama a Najeriya sanatoci da 'yan majalisun tarayya su ake dan ba su slot, guraben aiki. Idan wannan bawan Allah ya je, wallahi tallahi Allah kaɗai ya san matasan da za su iya tsayuwa da kafansu.
Kana ganin idan Allah ya bashi wannan kujera ta sanata, zai ninninka alkhairin da yake wa al'umma?
Zai ninninka alkhairai da yake ma al'umma. Irin abubuwan da muke ji wasu sanatoci kamar Sanata Yayis, zaka ga ya kawo keke napep 3,000, mashina 5,000, zaka ga ya kawo kekunan ɗinki 10,000, ga su nan haka da injinan niƙa, yana empowering ɗin mutane suna tsayuwa da kafansu. In wannan bawan Allah ya je, wallahi tallahi magana ne na shi kenan, mutanen Kaduna ta Tsakiya mun warke.
Kakansu ta yanke saƙa.
Kakanmu ta yanke saƙa. Wannan yasa muke so mu ga ya tafi wannan kujera, domin a wannan kujera na sanata nan ake da damammaki, suke da allowance, suke da constituency project. A wannan kujera da yake kai ba constituency project, ba a basu. Akwai constituency project, amma so tari abinda suka rubuta zaka ga ba shi bane.
Ba a ba
Gwamna shi zai duba kawai yayi abin da ya kamata, amma su can in ka rubuta a duk kasafin kuɗi, sanatoci suna rubuta me suke so a zuwa yi ma al'ummarsu. Haka 'yan majalisun tarayya suna da damammaki. Idan kuɗi kake so, miliyan 500 ko biliyan 1 kake so a baka, ka zo ka ba yara matasa jari, ka ba ƙungiyoyi jari, za a baka. Wannan ya sa muke mashi wannan kwaɗayin wannan kujera ya tafi, domin in ya tafi alkhairan da ke zai ninka su ninkin ba ninkin.
Zai ninka, Al'umma za su samu tagomashin alkhairansu Eh, to mu dawo ƙasa ƙasa, nan cikin gida, ƙaramar hukumar Igabi.
Abin da ya kamata.
Akwai rikice-rikice da musan a al'umma suke faɗa yana faruwa tsakanin shi kamar da sauran 'yan takarkaru na jam'iyya haka.
Wannan gaskiya ne.
Sai kuma yanzu wani abin mamaki sai muka ga shi wannan Honorable Right Yusuf Ibrahim Zailani yanzu duk inda zai saka ƙafa muna ganin Honorable Abubakar Mamadi.
Na gode, na gode da wannan tambaya. Wallahi ka ga sanadiyar rikice-rikicen nan da aka yi, mun rasa damammaki a ƙaramar hukumar Igabi da yawa. Wani lokaci su gwamnoni ma da sauransu ba ma sa ma neman mu, ba sa neman su jagororin namu Saboda rikice-rikicen a lokacin.
Saboda wannan rikice-rikicen.
A rikici lokacin nan da aka samu rashin fahimta tsakanin Right Honorable Abakar Mamadi da shi, wallahi an samu matsaloli, mun rasa mukamai, mun rasa damammaki a gwamnati. Amma yanzu Allah ya ansa addu'an mu, Allah ya kunyata mahasada da 'yan baƙin ciki waɗanda suke amfani da wannan baraka da wannan, yanzu sun ji kunya, saboda yanzu tsakanin Right Honorable Abakar Mamadi da Right Honorable Zailani sun zama aminai, kamar tun da dama can ma aminan ne, abokai ne sosai.
Ba ƙaramin abotantaka, ba ƙaramin ci gaba ake samu ba na aminantakansu. To Allah ya nufa sun haɗe, sun shirya.
Yanzu sun haɗa kai.
Yanzu sun haɗa kai, kuma ci gaba, ci gaba, wallahi tallahi yanzu za ma a fara samu. Saboda Abubakar Mamadi jagora ne. Mutum ne wanda shi ma abin hannun shi bai rufe mai ido ba.
Shi ma
Kamar inda shi ma Right Honorable Yusuf Zailani abin hannunsu bai rufe masu ido ba. Su ne sadaka, su ne kyauta. To kuma a siyasa, siyasa ba a siyasa da marowaci.
Gaskiya.
Siyasa ba ta rowa. Don haka ne mu haɗin kan nan da Allah ya sa suka zo suka haɗa kai suka shirya ba ƙaramin abin farin ciki ba ne.
To Honorable, duba da ƙarancin lokaci. Menene burinku a kakar zaɓe ta shekara ta 2027?
To, mu burinmu dai na farko shine a mai girma President Bola Ahmed Tinubu ya maimaita kujerar shi. Sanata Malam Uba Sani, gwamnan manoma, gwamnan talakawa, shugaban matasa, ya maimaita kujerar shi.
Shi ma.
Right Honorable Yusuf Zailani a bashi tikitin takara ya zo ya taka takara na maganan sanata na Kaduna ta Tsakiya. Right Honorable Abubakar Mamadi a bashi tikitin takara ya zo ya yi mana takara na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Igabi. Saboda idan aka samu wannan, to wallahi tallahi shikenan burin talakawa ya cika na Najeriya gaba ɗaya.
Na Najeriya ma gaba To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu ɗiga aya a cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Eh, gaba ɗaya.
Kun dai ji yadda muka tattauna da Honorable Lawal Ahmad, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na tafiyar Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Igabi. Ismail Hamza Ismail da na jagoranci shirin nake cewa sai an jima.